A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassara mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan wasu mafarkai guda biyar. Wani iko na Allah, idan namiji ne ya yi su alkhairi ne gare shi, amma kuma mace in ta yi su ita kuma wato akasin haka ne. Eh, akasin haka ne, ita kuwa ba alkhairi ba ne ba, kaman tana suna cikin layin mafarkai na gargaɗi wanda ake gargaɗarta ko ta bar wani abu ko ta dinga yin wani abu ko kuma wato ta tashi tsaye da addu'a ga wasu al'amura nan sun taso mata. Amma kuma shi namiji idan yayi alkhairi ne gare su. Kafin in lissafo su, ina daɗa sanar da ƴan uwa cewa gaskiya da safe ba a samu na, da safe ba a samu na, ba a samu na tun daga wato safiya har 2. Wannan time ɗin ka same ni, to gaskiya ba ƙaramin sa'a ba ne. Eh, an samu wasu abubuwa da nake gudanarwa a wannan lokuta, to wani abun ba a sami gudanar da shi ba, to zaka iya kira na ka same ni. Amma gaskiya da safe ba a samu na. Eh, ina ta ganin kire-kire, ba a samu na da safe. Daga dai 2 ɗin nan zuwa 4, sai kuma 10 zuwa 12. In ka same ni tsakanin wa'innan lokuta, to wani abu da nake gudanarwa ne bai samu gudanuwa ba a wannan lokacin, to shine za a iya samu na available. Kaga samu na a lokutan da ba wa'innan guda biyun ba kenan sa'a ne. In ka kira ka ji ba a ɗauka ba, to kar ka damu, ka bari kawai lokacin kiran yayi sai a kirawo. Sannan yanzu kiran yayi yawa, ma'ana kiran ya daɗa yawa, ya daɗa ninkuwa, saboda wanda suke bari sai lokacin su kira. To da Allah in an kira ɗin nan a dinga yin haƙuri da wato a zaɓi mafarkin da ake gani mai muhimmanci a faɗa a fassara, sai a daɗa kirawowa a daɗa faɗan wani a haka. Eh, ina ga dan mu samu duka kowa ya dinga samu yana isar da saƙonsa. Allah ya taimake mu. To wannan mafarkai guda biyar ga su. Na farko, wato ishti'alur ra'as fil manam, wato ganin furfura a bacci. Kaga kai namiji in kai mafarki kanka yayi furfura, to wannan ai ma'anarsa samun hikima ne, samun hankali ne da kaifin tunani. Kai yakan iya bayuwa izuwa wato samun wato kiwo a cikin addini, wato kariya kenan daga faɗawa cikin miyagun ayyuka a cikin addini, wato hibza, wata kulawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala wadda zai sanyo maka ita, wadda za ta tsare ka faɗawa cikin abubuwa da suke na saɓansa, za kuma ka nisanci abubuwan da aka hana. Duka furfura ga namiji takan ba da wannan labarin. Amma kuma ga mace, to abun nan in kin ga furfura, to in kika tashi daga wannan mafarkin kiyi tofi a hagunki uku, ki nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarkin, sannan kar ki gaya wa kowa. To wannan ba za ta cutar da ke ba insha Allah. Na biyu shine kai mafarki kana limancin mutane a sallah. Wannan alkhairi ne. Wannan yana ba da labarin zaka samu ci gaba a cikin rayuwa, zaka iya zamowa abun koyi, wani abun misali a cikin al'umma ta fuskar addini ko ta fuskar duniya. Duka zaka iya zama wani abun ba da misali da shi wanda za a dinga koyi da kai a cikin wato wani al'amari. Kuma zaka samu ci gaba a cikin wato fagen aikinka ko kuma harkokin da kake yau da gobe na sana'a, akwai ci gaba a ciki. To amma in mace ta ga tana limancin sallah, to in ta tashi daga wannan mafarkin ta tabbatar ta yi tofi uku ɓangaren hagunta, sannan ta nemi tsari da Allah daga wannan mafarki, daga sharrin da ke cikin wannan mafarki, sannan kar ta gaya wa kowa. Sannan in bacci za ta koma ma, in tana ɓangaren dama ne to ta koma hagu, in tana ɓangaren hagu ne ta koma dama. Abu na uku shine namiji ya ga ya ƙara aure, yana da mata ya ƙara ta biyu, ko kuma ya samu wata budurwa, wato yana da aure kuma ga wata ya nemi aurenta, to neman auren ko yin auren to duka yana nuna, yana ba da labari cewa shi mai tsananin kulawa ne da ahalin gidansa da iyalinsa, kuma yana son su, yana ƙaunar su. Wannan mafarkin ko shi ne yayi ko ke ce kika masa wannan, shi alkhairi ne gare shi. To amma ita kuma mace, idan ta ga tana da aure kuma wani ya aure ta, to shi ma wato kai tsaye ba zai tafi ya zama sharri ɗin ba, domin yakan iya bata labarin cewa tsananin saɓani ne da suke samu da mai gidan nata, tsananin saɓani, yawan rigima da abun nan, to yakan iya ba da wannan. To in kuma suna zaune lafiya, kamar mu'shir, kamar ana sanar da ita cewa wani ɗan saɓani zai iya shiga tsakaninta da mai gidanta, sai ta ɗan yi taka tsantsan. Eh, wannan na ɗan yi talmihi ban abu, to sai ta yi taka tsantsan, kuma in ta tashi daga mafarkin ta yi abin da na ce ɗin nan, tofi uku a hagu, sannan ta yi nemi tsari da Allah daga sharrin da ke cikin mafarkin, sannan ta canza kwanciya in ci gaba za ta yi da baccin, sannan kar ta gaya wa kowa. Na huɗu shine ne wato neman sadaka, roƙo, neman bashi. Namiji in yayi mafarki yana neman a bashi sadaka ko yana neman a bashi bashi, yana roƙo a bacci, to wannan zai ƙetare wata wato wani katanga ne a cikin rayuwar shi da ta shige mai gaba, ta hana shi ya tsallaka ya je ya cimma abubuwan da yake so ya cimma. To in yayi wannan mafarkin, to lokacin ƙetare wannan matsalar yayi, fita ne daga ƙunci da damuwa. Amma ita mace idan ta ga tana roƙo ko tana neman sadaka ko tana neman bashi a bacci, to mafarki ne na gargaɗi. Don haka ta nemi tsari da Allah da sharrin da yake cikin mafarkin, ta tofi a hagunta sau uku, ta canza kwanciya, sannan kar ta gaya wa kowa. Na biyar shine tara ice da ɗaukansa. Idan namiji ne, in yayi mafarki ya ga ya tara ice ya ɗauka a ka, to aiki zai samu. In bai da aiki zai samu aikin yi. Idan kuma yana da aikin yi, to ci gaba ne a rayuwa. Idan ko mace ta ga tana tara ƙirare ta ɗauka, to kan wannan laisa alamata khair. Eh, laisa alama. Duk wannan hadisai ne suka fassara mafarkan guda biyu. In namiji ne yayi, akwai hadisi da ya nuna shi alheri ne gare shi. Idan mace ce tayi kuma, akwai ayar Qur'ani da ta nuna wato sharri ne al'amarin. Dan haka kada ki zantar, kada ki faɗa, ki tofi uku a hagu, ki nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarki, sannan ki canza kwanciya, sannan kar ki gaya wa kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.